Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan bindiga suka ƙara cin karnukan su babu babbaka. Da farko dai za dai ku je da 'yan bindiga suka watsar da taron jam'iyya, kuma kazalika bayan sun buɗe barin wuta tare kuma da sace mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki babban birnin tarihin ƙasar Abuja da tsakar rana, inda dai suka fafata da 'yan sanda. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Najeriya suka kai shugaban 'yan ta'adda bayan da an yi barin wuta. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojoji suka samu nasarar kama kasuwar goma ɗan bindiga da ya kashe mata ya wulaƙanta gawarsu. Haka zalika kuma Katsina za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sace shugaban jam'iyyar APC da kuma kashe wasu jami'an tsaro. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojoji suka gano gidan da 'yan bindiga ke ɓoye makamai da kuma kama mata da miji. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da jihar Katsina, inda 'yan bindiga suka sace shugaban jam'iyyar APC suka kashe kuma jami'in tsaro. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a jihar Katsina sun hallaka mutane biyu da jami'in tsaro guda ɗaya. Lamarin da ya faru ne a ƙaramar hukumar Sabuwa da ke jihar a ranar Juma'a 18 ga watan Oktoban shekara ta 2024. Gidan jaridar The Guardian ta ce maharan kuma sun sace shugaban jam'iyyar APC a yankin da aka bayyana da Alhaji Imamu. Rahotanni sun tabbatar da cewa daga cikin waɗanda aka hallaka akwai jami'in tsaro na hukumar KSCWC da aka kafa a jihar. Har ila yau, yayin harin kusa da ƙauyen Ɗan Auta, an tabbatar da cewa an sace yara da mata fiye da guda 13. Bayan kisan da maharan suka yi, sun kuma raunana mutane da dama waɗanda ke karɓar kulawa a asibiti. 'Yan bindiga sun ci karo da cikas daga 'yan banga da kuma hukumar tsaro ta KSCWC, inda maharan suka yi nasarar fatattakar su. An tabbatar da cewa jami'an tsaro ɗaya ya rasa ransa a ƙoƙarin daƙile harin yayin da aka harba wani daban saboda ya yi ƙoƙarin guduwa. Kazalika dai kuma daidai a jihar Katsina, inda kuma aka samu nasarar cafke wani basarake gurin ci gaba, an cafke wani basarake da yake taimakawa 'yan tada ƙayan baya a yankin jihar ta Katsina. The Guardian ta an bayan kisan da maharan, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta cafke wani basarake da ake zargi da taimakon 'yan bindiga, ma'ana dai masu garkuwa da mutane. Rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun kama basarake ne a yankin jihar Kaduna bayan samun bayanan sirri a kansa. Kazalika basaraken ya faɗi 'yan ta'addan da yake da alaƙa da su da kuma wasu miyagu da suke aikin taimakon 'yan bindiga tare. Haka kuma zalika dai sojojin Najeriya sun kashe shugaban 'yan ta'adda bayan da suka fafata. Rundunar tsaron Najeriya ta fitar da sanarwa kan wasu miyagu 'yan bindiga da ta hallaka a ƙasar. Cikin 'yan ta'addan da sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa akwai wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar ta IPOB da ISAN. Jaridar Nation ta wallafa cewa sojojin sun kama wasu tarin 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar. Daraktan yaɗa labarai rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar da cewa sun ceto mutane 157 da rundunar ta ceto. Galibi an kwato su ne a hannun masu garkuwa da mutane bayan an fafata da 'yan bindiga. A kudancin Najeriya kuma, rundunar tsaro ta sanar da samun nasara kan wasu daga cikin shugabannin 'yan tada ƙayan baya ta IPOB. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana cewa sun hallaka huɗu daga cikin shugabannin 'yan ta'addar da suka fita na yankin. Jaridar Punch ta wallafa cewa Manjo Janar Edward Buba ya tabbatar da cewa za su ci gaba da sakin wuta kan 'yan bindiga a Najeriya. Ya ce za su ci gaba da kai farmaki kan 'yan bindiga da lalata maɓoyarsu a dukkan sassan Najeriya har sai sun tabbatar da cewa an kawo ƙarshen su a yankin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Har yanzu dai 'yan bindiga dai suna ƙara ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka. Sai dai kuma an kama wani kasuwar kuma ɗan bindiga mai suna Ogunike Philip a jihar Ogun da zargin hallaka wasu 'yan mata guda uku. A kudu maso yamma sun kama wani ɗan bindiga da ake zargi da kisan wasu mata. Ana zargin cewa Onige Philip ya yi wa wasu 'yan mata ne kisan gilla kuma ya wulaƙanta gawar tasu. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa jami'in yaɗa labaran Amotekun Adele Abiodun Adewale ne ya fitar da sanarwar. Dakarun Amotekun a jihar Ogun sun kama wani matashi mai shekaru 29 bisa zargin kisan gilla wa wasu 'yan mata uku. Ana zargin Ogunifilin ya kashe 'yan matan ne a jihar Ogun a lokuta mabambanta, ciki har da wata budurwa mai shekara 18. 'Yan Amotekun sun bayyana cewa an samu gawar wata budurwa mai suna Taiwo ne a wani jeji a kusa da unguwar Igbewe a cikin wani kango. Kazalika an samu gawar ɗaya budurwar mai suna Fatoki Seun a wani jeji kusa da unguwar Oke Oja a jihar. Rahotanni sun nuna cewa 'yan Amotekun sun samo gawar 'yan matan ne bayan sun fara ruɓewa a wajen da ake tunani an wurgar da su. Kuma zalika dai 'yan bindiga dai sun tunkari babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da tsakar rana. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi nasara kan wasu miyagu 'yan bindiga a birnin tarayyar Abuja. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a, inda 'yan ta'addan suka nufi kai hari a Kubwa. Jaridar Punch ta wallafa cewa jami'an 'yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin kuma sun ƙwato motar miyagun. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa a ranar Juma'a wasu 'yan bindiga a cikin mota suka tunkari Kubwa a birnin tarayyar Abuja. Bayan zuwan 'yan bindigar ne mutanen yankin suka gaggauta kiran 'yan sanda domin kawo musu ɗauki. Rundunar 'yan sandan ta amsa kira da aka yi mata, kuma jami'anta na zuwa ne wajen 'yan bindigar suka fara buɗe wuta. Nan take jami'an 'yan sanda suka fara mayar musu da wuta, da miyagu suka ga jami'an tsaron sun fi ƙarfinsu sai suka fara gudu. A yayin da 'yan bindigan suka fara guduwa, jami'an 'yan sanda sun yi nasarar cafke ɗaya daga cikinsu. Kwamishinan 'yan sanda a Abuja ya tabbatar da cewa sun ƙwato bindiga ƙirar AK guda ɗaya da pistol ɗaya da kuma tarin harsasai. The Guardian ta wallafa cewa CP Tunji Disu ya kuma tabbatar da cewa sun yi nasarar ƙwace wata mota da miyagun suka zo da ita. Kuma zalika dai a can jihar Taraba, inda dai rundunar sojin Najeriya ta cafke wasu mata a jihar Taraba da ake zargi suna haɗa kai da 'yan bindiga. Rundunar sojin Najeriya ta cafke wasu mutane uku da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kama mutanen ne a ƙaramar hukumar Lau da ke jihar Taraba, arewacin ƙasar ta Najeriya. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa, kamar yadda Giro 24 TV ke karanto muku, ta wallafa cewa kakakin rundunar soji ta shida, Kyaftini Oni Olubu ne ya fitar da sanarwar. Rundunar sojin Najeriya ta kama wasu mutane uku da ake zargi da taimakon 'yan bindiga a jihar. Cikin mutanen akwai mata da miji da wani mutum da suke aiki tare wajen ɓoyewa 'yan bindiga makamai. Rahoton Rediyo Najeriya ya nuna cewa an kama mutanen ne a ƙauyen Lande Jesi a ƙaramar hukumar Lau da ke jihar Taraba. Kakakin rundunar sojan Najeriya a Taraba, Kyaftin Oni Olobo, ya ce bayan samun bayanan sirri akan mutanen ne suka bi diddigin su. Biyo bayan haka aka kama mutanen, kuma sun tabbatar da cewa idan 'yan bindiga suka fita ta'addanci suka dawo sai su ajiye musu makamai a gidan. Rundunar sojin Najeriya ta yi kira kan ci gaba da samar mata da Rundunar sojin Najeriya ta yi kira akan cewa a ci gaba da samar mata da bayanan sirri kan 'yan bindiga domin kawo ƙarshen su a ƙasar. Kyaftin Oni Olobo ya ce rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsaron al'ummar ƙasar. Kuma kazalika tare da yin kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin gwiwa domin ci gaba da kakkaɓe duk wasu 'yan tada ƙayan baya da kuma waɗanda ba su so ƙasar ta zauna cikin lafiya.